Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV. Wato shine sakamakon wasanni wanda kan zo muku a daidai wannan lokaci a kowace rana insha Allah, wanda muna godiya ga shi yau ma Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu a cikin wannan shirin, wanda yau muna 6 ga watan 8 miladiya 2026, wanda a kodayaushe kamar da nake bayani ina jinjina da godiya ga dukkanin masu sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Haka zalika ina jinjina ga masu tallafa ma wannan shirin, Alhaji Siraja Sarki Gusau, Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau. Haka zalika kuma da Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, Alhaji Sani Jaman Sokoto, Alhaji Aminu Fasi Ciyaman na Gurmaɗa na Sokoto, Usman Shagari Abubakar Bodinga. Ina yi kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. Haka zalika a dukkanin wanda ke kallon mu, misali kamar mutanen Mali, a wani lokacin har ma dai da Ghana, wanda sun zo min da korafi kwanakin nan, suna min korafin cewa a kakan issue din bana yi musu yadda na saba na da an gama wasa zan zo in sharing dole dole ko ina ya samu, wanda jama'a a yi haƙuri, wannan ya biyo bayan ne wallahi matsala wacce wayata tana da buƙatar canji, wanda kuma a yanzu dai alhamdulillahi ina zan canja, amma dai a yanzu ƙasa ba abin canjawar, wanda wannan kuma na faɗa ne akan su waɗanda suka yi min tambayar, ko kuma in ce waɗanda ke min ƙorafin, ba akan ba wani nake gaya ma ba. Yawwa, na gaya musu ne a yi haƙuri da Allah, wanda ni da man haka issue na ne, haka yake ni kai tsayin ka tambaye ni, insha Allah in dai har na san gaskiya ne zan gaya ma wannan, in ta ma daɗi, in ma ba ta yi ma daɗi ba, ban da matsala. Wanda shi yasa mutum dukkanin mai kallo ya san ni ba na ɗauko ɗan dambe ko wani in sa mai magana a baki ya faɗa akan wani. Na faso ni dai na faɗa in ma ina kallon kuskure wani yayi. A haka nake, nakan gaya ma magana in ta ma daɗi ruwanka, in ba ta yi ma ba, in dai har dai gaskiya ce, idan ka tambaye ni insha Allah zan ƙoƙarin gaya ma gaskiya kai tsaye na abu. Da haka wayata tana buƙatar canji ne a yanzu, bana da abin canja ta, amma zan canja alfarmafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani dai ana buga damben gasa, ko in ce an fara buga damben gasa na jihar Sokoto tun jiya, wanda a yau ma an yi wasa, inda yau ma an tidda wato jiha biyu, wanda a halin yanzu dai a ƙasa Gurmaɗa suna da 'yan wasa uku, yayin da kuma Jamus suna da ɗan wasa ɗaya, wayanda suka wuce zagaye na biyu na wannan a gasar. Wanda amma kafin can akwai, kamar yadda a kun sani na saba, nakan fara gabatar da a Kano dan bayan da aka yi Kano kafin Sokoto, wanda kuma shi kan shi a halin yanzu din kuma a wannan din zan fara yi, saboda idan ana dara aka ce uwa kan fara. Zan fara ne yanzu ma daga jihar Kano, wanda can Kano din ma dai an buga wasanni yau, wayanda za ku gani da idanun ku, duda da mutane suna taimana magana akan final damben sarauta da aka daga, wanda wannan kuma ba issue ne na dan jarida ba. Mamman Bashe Dan Liti shi ya fidda wannan sanarwar kuma ya faɗa dalilinsa, wanda da ya tabbatar da ya maida wannan final din ya koma 23 ga wannan watan. Bari mu je kai tsaye cikin wannan shirin dan duba da yanayi na lokaci. An yi dambe dai tsakanin a Fatalwar Shagon Alabo da kuma Masheki Autan Mamman, inda a damben dai a shi a Autan Mamman shine ya bige a Fatalwar Shagon Alabo, wanda wannan tsohuwar bataliya ce ba sabuwa ba, don ba kowaye a tsarar damben shi Fatalwar Shagon Alabo a cikin 'yan dambe ba, amma dai har yanzu bai daina kwalawa ba. Saboda me? Saboda kowa ya sani sata ita ce aibu, wanda Autan Mamman ya bige shi kamar yadda dai kuke gani, wanda ba da jimawa ba inda a shi dai Fatalwa Shagon Alabo yake da ƙarfin zuciya, inda kuma ya sake ta ya kama dambe da Ramadan Uban Fada na Autan Dan Bunza, a wanda a duk dai da an dan buga dambe, amma dai zuwa ƙarshe dai damben bai yi a kisa ba, damben nasu bai yi kisa ba. Allah mai da komai sauƙi. A Ramadan ne yau Idan yana dambe za ka ga Ramadan ma a shakka bugawa yake. Ka duba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda dai damben ya kare banda babu wanda ya bige wani. Matashin dan dambe Bahagon Mai Tafiya yau shi kam ya faɗi wurin wani a shirme nashi da ya je, wanda yana dambe ne da Shagon Bare-bare, ya je wurin ci da zuciya, a inda kuma wannan ya jagorance shi zuwa faɗuwa, wanda kuma ya rafa ƙasa, kuma an ba wa Shagon Bare-bare a kisansa kai tsaye, kowa ya gani. Kano kenan. Idan muka dawo Sokoto, dambe na farko da aka yi na da gasar, a zan gaya muku dambe na da aka yi. Wannan dai shine na biyu ga taka, amma dai a nan na sawo shi na ɗaya, wato tsakanin Dogon Ɗan Tagaye mai wakiltar Yobe State da kuma a Jikan Balan Bakoshe mai wakiltar ƙaramar jihar Anambra State, inda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci dai ba tare ɓata lokaci ba, inda ana taka damben shi dai a wato a Autan Balan Bako shi ya cikin Dogon Shashab zai mai cin kwaɗai, inda dai a lamari ya ɓace. Yau dai an kora a ɗan Balan Bako shi ya fita daga da wannan damben gasar, inda cikin ƙanƙanin lokaci a Dogon Ɗan Tagaye sarka shi, wanda ya aza hannu yana kuka sama kai saboda a ya san alƙawarin da ya ɗauko wurin baba, kuma gashi an yi an sarkahe cikin ɗan ƙanƙanin a lokaci, wanda wannan shine nasarar da Jamus ta samu, wato Dogon Ta Gaye shine fara wucewa a zagaye na biyu na wannan wasar. Haka zalika an yi dambe, mugun dambe tsakanin Abun Inda wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin a wanda ke wakiltar jihar a Enugu State da kuma Autan Ana da na ɓangaren Gurmaɗa wanda ke wakiltar jihar Ebonyi State, inda anan dai a shi Autan Ana da shine nasara ya bige Abin Inda, wanda wannan ke nuna yau dai an fidda jihar a Anambra ne da kuma a jihar Enugu, wato wanda Abin Inda shi yana wakiltar Enugu, inda shi kuma Autan Balan Bako shi yana wakiltar jihar Anambra State. Wannan nan an yi ɗauki ba daɗi a turmi na farko, inda da aka dawo turmi na biyu dai shi kan shi an yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, inda amma dai daga ƙarshe a Auta Ana da shi ne nasara, inda ya bige Abun Inda, wanda wannan ke nuna a Gurmaɗa a yanzu dai suna da mutum uku a tsaye, wanda kuma Jamus suna da mutum ɗaya. Wannan dambe da tsakanin wani matashin ɗan dambe wanda ake kira Yalon Bagon Washa na Gurmaɗa, wanda ya bige a Bahagon Rikis na ɓangaren Jamus, duk dai a na cikin gidan damben jihar Sokoto, saboda yanzu a cikin gidan damben jihar Sokoto ga matasa nan abin ba kyau, dambe ne ake ta yi babu ji a babu gani. Haka zalika Bahagon Rambo shi ma bayan da aka yi wani mugun ɗauke ba daɗi tsakanin shi da ɗan babba ne na Lokobi, wanda shine na ɓangaren Jamus mai hula ja, wanda a shi dai Bahagon Rambo shine ya bige a ɗan babba ne na Lokobi, wanda wallahi sai da aka yi ɗauke ba daɗi, amma dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ga ɗan babba ne ya kai kwanci, wanda ga ana gab da tashi bayan ma an gama damben gasa aka yi wani mugun dambe wanda aka riƙa wata mahaukaciyar amari tsakanin Mai Ƙarfin Taya da kuma Autan Ana Diya, wanda kowane su yana cikin damben gasa, amma dai wannan ba damben gasa ne ba, damben bai kisa ba, amma dai sun biya 'yan kallo iya biya, saboda duba da cewa dukkanin su matasan 'yan dambe ne masu jini a jika, ga lafiya ga ƙarfi, ba issue na shaye-shaye a tsaka a lamarin su, wanda duk dai suna cikin manya-manya matasa wanda a ke bara jikinsu, wanda kuma da yawan su sun nuna wallahi mota suke so. Dukkan wanda ke buga wannan damben mota yake so. Kwatsam dai ana cikin shiri, ana cikin fili, kwatsam yayin da kawai aka ga aka hango shigowar Sangom, inda completely gidan damben cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ya cika. Ga wani bakauye nan ma yana juwa yana kallo na yana zagi na. A ya cika dam, inda gaba ɗaya hankali gaba ɗaya completely na kowa ya koma akan Sangom na Bahagon Alka'oje, wanda kuma wannan kamar yadda Hausawa ne suke cewa mai lokaci wallahi a baka sai ta Allah ta, saboda me dukkanin wanda ke buga lokaci idan ka ce sai ka ga bayan, to lallai lallai akwai aiki gaban ka, saboda ba tsaye shi ce ba, a'a, wala lamari ne na Allah Subhanahu wata'ala, wanda idan kuka duba a shekarar ta wuce misali babu wannan abin, Sangom ba zai zo ya samu irin wannan matsayin a cikin gidan dambe ba, amma yau idan Sangom ya shigo, ko ina ka duba, in dai ɓangaren Gurmaɗa ne, za ka ga ana ta annashuwa, wanda da mutane su tabbatar dai da na zo sai da na ɗan ɗauko shi na nuna ma kowa, wanda fili gaba ɗaya dai hankalin ya koma a can, wanda Sangom fa yana da abokan tiƙa. Dalili ko shine sungumi ba a biɗa ka sayar shuka. Ali Kanan Bello yana nan dai a cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda daman kun san yana daga cika shi yana cikin wannan gagarumin damben gasar na cin mota, wanda shi kuma akwai wani abokin damben shi ɗaya, wato Junior Ramadan, wanda shi ma dai yana nan cikin gidan damben na jihar Sokoto, wanda wannan ke nuna wallahi akwai yaƙi, akwai yaƙi, akwai yaƙi. Yaƙin kuma gaskiya ba ƙaramin a yaƙi ba, saboda ni dai ina da yaƙini cewa lallai ina kyautata zato na cewa gobe watakil zai dambe da ko da Junior Ramadan ɗin ƙila, ko kuma Garkuwar Dutse, wanda shi ma yana cikin gidan dambe, wanda kuma abokin damben Sangom ne, wanda dukkanin mai kallon dambe ya sani kowane su ya bige a wani a Katsina, wanda a nan ma dai kenan ko da Sangom ya zo nan dai akwai jakan tiƙa, wanda a wannan ke da tabbacin cewa insha Allah gobe akwai ɗauke ba daɗi ba kaɗan ba. Kuma damben gasa fa shi ma an ci gaba da kenan, wanda banda ma Garkuwar Dutse fa yana da wani abokin dambe guda, shi Sangom ɗin, shine Bahagon 'Yan Sanda, wanda yaro matashi ne mai lokaci, wanda sun yi dambe Katsina babu kisa a tsakani. Wanda a jama'a a daidai wannan lokacin insha Allah a nan zan dakata. Sai dai gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu da sahe za ku ji a mu ɗauke da wani sabon shiri, wanda zan ce ina muku kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace duniya da lahira, alfarmafiyar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.